Hukuncin sallan mace da namiji kakkaf insu in dai sallah ce guda ne. Duk inda namiji ke bayyanawa mace tana bayyanawa. Duk inda namiji ke asartawa mace tana asartawa. Namiji yana tada iqama, mace tana tada iqama cikin sallah. Shi yasa nace muku wallahi suna buƙatar karatu. Mace duk inda ake bayyana karatu dole ne ta bayyana. Inda ake asartawa dole ne ta asarta. Ba maganan mace a ce ita ta ɓoye karatu wancan, a'a. Annan Muhammad sallam da ya bayanin sallah bai ce ba mata ku ban da ku. Me ya ce? Sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah yar yadda kuka ga ina yi. Kawai sai wani ya laɓe ya ce miki ta ina. Wallahi wannan ba daidai ba ne. Kuma ina gaya muku dole ne mu riƙa bincika ya matan mu suke addini, ya ɗiyan mu suke addini.
Eh, ai magana da kenan tambayar malam. To ni gaskiya na ba sa tsara, ba sa tsara, kun karatu ma ba ka ne.
A sai an yi duka.
Sai sun bayyana, amma magariba da isha'i wani sun bayyana.
Sai sun bayyana. Eh, sai sun bayyana. Sai sun bayyana karatu ƙwarai da gaske, kuma sai an tada iƙama wannan.
Ana yin tambayar da shi yau da kama ko a ranka kuma mutum kuma a ko
Ba a tada kiyama, ba a tada ba iƙama a rai.
kama a yin abu da ya ci.
Sai ka bayyana. Kuma sannan ko karatu a sirri zaka ga mutum yayi shiru. Wannan tunani kake ba karatu ba. Karatu annan Muhammad sallallahu wanda yake magana ba a bayyanawa, bakinka yana motsawa sai dai ba a jin me kake cewa. Amma sai kaga mutum yayi zugum kawai sai dai ka ji ya ce Allahu akbar. Wannan tunani kai ba karatu ba. Shi ake ce ma fanse. Wallahi ki ko cikin gidanki ne ko ƙuryar ɗakin ki ne, duk macen da ta yi sallah diddigen tana waje ta yi APS, ta motsa jiki. Shi yasa ya kamata matan nan a gaya musu gaskiya. Kullum suna sama hanyar makaranta, amma ka zo ka ga sallah ma ta gagare su. Ka ga shekarar ta kaza tana karatu, sai ka zo ka ga in za ta sallah, ka ga duk ƙwabrinta ga hili kamar za ta sayya sallejin.